Barkanmu da warhaka. Bakinmu muna marabtanku da zuwa ikkilisiyarmu a yau. New Dawn Baptist Church ta sashen Hausa masujadan ba da shaidu tana da ababe da dama kamar haka: Wa'azin kalmar Allah, koyar da maganan Allah, addu'o'i masu sauya al'amura, shawarwari masu gamsarwa, yantaswa da kubutarwa. Sai ga sanarwarmu na yau. Zumuncin anguwa ne, wato Home Fellowship. A wannan watan Afrilu za mu koyi yadda Krista zai bayyana ƙaunar Allah a lokacin Ista. Yau da yamma za mu koyi akan bayyana ƙaunar Allah ta wurin hidima ga marayu. Da ƙarfe 5 na yamma daidai, sai mu dawo dukanmu domin wannan koyaswa mai inganci. Gayyaci 'yan uwa da abokan arziki. In Allah ya kai mu ranar Laraba mai zuwa, za mu yi hadaddiyar sujada tsakiyar mako kamar yadda muka saba tare da Turanci, wato mata da maza daban-daban, domin shawarwari mai inganci, jagoranci a rayuwa da kuma koyaswa ta musamman. A harabar ikkilisiya ƙarfe 6 na yamma. New Dawn Baptist Church sashen Hausa za ta cika shekara 15 da kafawa a watan 9 mai zuwa. Ikkilisiya za ta yi gagarumar sujada godiya ta musamman. Ana fadakar da kungiyoyi duka da 'yan ikkilisiya su fara shirye-shirye domin wannan rana. A cikin shirin akwai riga ta musamman don wannan rana a kan shirin kuɗin ₦5,000 kacal. Idan kana buƙata sai ka tuntube Mr. Geoffrey Paul don mu sami cikakken bayani. Har yanzu ana ƙarfafa 'yan ikkilisiya da su samu takardun gina ruhaniya kamar su salon rayuwa almajiri, littafin Sunday School da kuma saduwa da Allah ko abinci yini. Sai kuma ga hidimominmu na yau da kullum. Muna da kungiyoyi da zumuntoci da ke ba da zarafi ga kowace dan ikkilisiya wajen bayyana hidimarsa. Idan kana so ka haɗa kai da kungiyoyinmu, ƙofa na nan a buɗe, sai mu same su bayan sujada domin cikakken bayani. Da haka ne muka zo ga ƙarshen labarunmu na yau. Don sake kallon shirye-shiryenmu, sai ku biyo mu a shafukanmu na sada zumunta, wato YouTube, Facebook, TikTok. Don yin haka sai ku neme mu a NDBC Hausa, sai ku danna subscribe, like, share da comment. 2024 shekarar mu ce ta bunkasawa. Ni koyar mustard ne, za a dasa ni, zai yi girma in zama itace mai kyau, zan cima burina, ina bunkasawa. Mu gama sujada lafiya.